الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da wannan maraice na Alhamis 22 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 5 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Ɗorayi Babba a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi karatu na 37. Malam ya ce babun qaulullahi ta'ala, babun da yake bayani akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alam tara ila alladhina yas'umuna annahum amanu bima unzila ilayka. Ubangiji ya ce shin baka ganin waɗanda suke riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suke riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar kafin ka. Abin da aka saukar gare ka shine alqur'ani, domin Allah yana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma alqur'ani Allah ya saukar masa, inna anzalna alayka alqur'ana tanzila. An gane ko? Wa ma unzila min qablika, abin da aka saukar gabaninsa kuma shine dukkan sauran littattafai, at-taura, Linjila, zabura, suhufi Ibrahim da suhufi Musa. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Da haka akwai mutanen da suke cewa sun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad, wato Alkur'ani, kuma suna cewa sun yi imani da littattafan da aka saukar kafin nasa, shine Attaura ga Annabi Musa, Linjila ga Annabi Isa da sauran littattafan annabawa. To amma fa duk da haka ba muminai ba ne, ƙarya suke. Tare da cewa yadda da wannan din yana daga cikin rukunan imani. Ba ka taɓa zama mumini sai ka yi imani bil kitabi, da littattafan da Allah ya saukar baki ɗaya, kuma sai ka yi imani bin nabiyyin, da annabawan da Allah ya aiko baki ɗaya. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya annabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Kaga wannan dina daga cikin arkanul iman. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Duk wannan yana daga cikin arkanul iman. Alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Duk wannan yana daga cikin arkanul iman. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. To amma duk da haka akwai wanda zai ce yayi imani da Allah, yayi imani da mala'iku, yayi imani da littattafai, amma ƙarya yake yi. An gane ko? To me ya ja? Shine Allah ya ce yuriduna an yatahakamu ila tagut, saboda suna ƙoƙarin su kai ƙara ko hukunci a wajen ɗagutu. Idan aka ce ɗagutu, mun riga mun faɗa a darasin baya, at-tagut ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in. Duk abin da bawa ya bashi matsayin da ba nasa ba, matsayin da ya fi ƙarfinsa, ka ɗauki abu ka bashi matsayi na Allah, to wannan abin ka mai da shi ɗagutu. Ya rage in ya yadda to yana da laifi, in bai yadda ba kai ke da laifi kai kaɗai. Amma in ya yadda kai ma ka aikata, to duk ku biyun kuna da laifi a wajen Allah.
Wannan shine fasarar dagutu kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa. Ibn Kasir ya ce wal ayatu dhamma liman adila anil kitabi was sunnah wa tahakama ila ma siwahuma min al-batil wa huwa al-muradu bid-daguti hahuna. Ayar zargi take ga waɗanda suke kai ƙara zuwa ga abin da ba littafin Allah ba, ba sunnar manzon Allah ba, kuma sun saba wa littafin Allah, kuma sun saba wa sunnar Manzon Allah, tare da kuma suna da iko na su kai ƙarar wajen Allah da wajen manzon Allah, ma'ana bisa ga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah, amma sai suka noke, sai suka ƙi. To wannan ko suna cewa su muminai ne da baki, ko sun yarda da dukkan rukunan imani, ƙarya suke, ba muminai ba ne, imanin kawai na baka ne, munafukai ne. Domin yana daga cikin sharaɗi na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ka yadda da babu wanda yake da hukunci sai Allah. Inil hukumu illa lillah. Ba wanda zai maka hukunci na gaskiya da adalci, ba zalunci, ba cuta, ba cutarwa, kamar Allah sai kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Yanzu hukuncin jahiliya suke nema? Duk hukuncin da ba na Allah ba, ba na manzan Allah ba, kuma ya saba wa na Allah da na manzan Allah, sunansa hukuncin jahiliya, ko ma wani suna zaka kira shi da shi. Kaga constitution hukuncin jahiliya ne. Dukkanin wata doka da ta saba wa ta Allah, ta saba wa hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ita ce hukuncin jahiliya. Abinda ake nufi da jahiliya, wauta da tumbele da rashin hankali. Yanzu idan zaka bi constitution daki daki, zaka ga wauta da tumbele da rashin hankali da tsantsagwaran son zuciya, tsantsagwaran son zuciya a hukunce hukunce da yawa. To duk mutumin daga kotun shari'ar musulunci sai ya ƙi kai ƙara nan inda za a karanta Ƙur'ani a fassara a yi masa hukunci, a ja hadisi a karanta a fassara a yi masa hukunci, sai ya tafi magistrate court inda kuma ya san wannan hukuncin saɓanin wancan ne, kuma yana da damar ya je can ɗin ya ƙi sai ya zo nan. To ko yana la ilaha illallah ƙarya yake yi, ba mumini ba ne ba. Me yasa ya gudu daga can? Yana tsammanin Allah zai cuce shi ne? Yana tsammanin Allah zai zalunce shi ne? Yana ganin bayin Allah sun fi Allah adalci ne? Am yakhafuna ay yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humul fasiqun. Ubangiji ya ce tsoro suke wai Allah da manzansa za su zalunce su, shi yasa suka guje su da hukunci. Bari masu yin wannan fasikai ne, ba mutanen ƙwarai ba ne ba. To haka nan ko tattaunawa ce ta addini, wane ya ce kaza daidai ne, wane ya ce kaza ba daidai ba ne, sai kai ka jawo ayar Qur'ani ka fassara ta daidai da fassara irin ta sahabbai, ka jawo hadisi ka fassara shi daidai da fassara irin na sahabbai, sai wani ya ce ai walan wane ya ce, to shi ma ya zama irin haka. Domin abin bai takaita ba kadai da hukunce-hukunce na husuma na haƙƙi tsakanin mutane da mutane, kai hatta da jayayya ta addini. Domin Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk wani saɓani da kuka yi to kuma da hukuncin ga Allah. Sabani ne na wane ya ci haƙƙina ko ni na ci haƙƙinsa, saɓani ne na wane ya ce kaza ne daidai, wane ya ce kaza ne ba daidai ba, duk a ɗunguma a koma ga Allah. An gane ko? Saɓanin haka yana mai da mutum munafiki, yana ɗauke da sifofi na munafurci, ko yana la ilaha illallah ƙarya yake, ba mumini ba ne shi, fasiki ne shi. Wannan in a halin ba wanda ya hana ka, ba wanda ya tirsasa ka. Amma in wani ya hana ka ko wani ya tirsasa ka, to wannan kuma daban a halin larura. Ad-darura tubihul mahdhura wad-daruratu tuqaddaru biqadariha. A lokacin da kana son a yi maka hukunci irin na Allah, amma sai aka yi maka banga-banga, aka yi maka kaka gida, aka ƙi a yi maka, aka yi maka da na son zuciya, to Allah ya gani kayi iyayenka, shi wanda ya yi son zuciyar shi zai je game da Allah. Yau da dama yanzu zaka samu mutane Saɓani ya shiga tsakaninsu, rigima ta auku tsakaninsu, wani ya kashe wani ɗan uwa. Kaga in so samu ne shi ai me? A kashe shi. Kai kana ta bin a kashe shin, amma dokar ƙasa sai ta ƙi yadda ta kashe shi, sai dai a ɗaure shi ɗaurin rai da rai, sai dai a yi ta wani cike-ciken takardu, sai dai a yi ta dogon turanci na banza. To kai kayi naka, yanzu su da ba su yi ba, to su za su je su game da Allah. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna zalimuna fasiquna. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce da imanin waɗannan mutane za'amu, riyawa. Saboda me? Saboda ba su yadda da hukuncin Allah ba, ba su yadda da dokar Allah ta hukunta su ba. To sai zama imanin su ma riyawa ne. Idan aka ce za'amu a larabci, huwa ay yadda il insanu shay'an huwa fihi kadhibun, shine mutum ya da'awar wani abu kuma ya san ƙarya yake. Ka ce kai mumini ne amma ƙarya kake, saboda sharuɗan imanin da dokokin da imanin ya ginda ya kasa kafa ka shure su. To kaga ƙarya ne kawai, da'awa ce da baki. An gane ko? To shine Allah ya kira imanin masu irin wannan hali da za'amu, yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taguti. Wa qad haqiqa kuma qad umiru, an umarce su an yakfuru bihi, da su kafirce wa shi dagutin. Shine duk wani abu da aka sanya shi kishiya ga Allah, an umarce mu mu kafirce masa. Ba ma zama muminai, la ilaha illallah mu ba ta tabbatuwa sai mun kafirce wa duk abin da ba Allah ba kuma wanda aka sa shi kishiya ga Allah. Domin Allah ya ce wa may yakfuru bid daguti, sannan ya ce wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Sai ka kafirce wa dagutu sannan kai imani da Allah, to sannan ne ka zama muminin ƙwarai. Shine ma'anar la ilaha, baka yadda da wani abun bauta ba kowaye ko menene, illallahu, sai Allah shi kadai. To kaga sai da kai nafiyu sannan ka zo kai isbatu, sai da kai kufuru bid dagut sannan ka zo kai al-imanu billah. To dan haka shine Allah ya ce wa qad umiru, alhalin an riga an umarce su ay yakfuru bihi, da su kafirce wa dagutu. Wa yuridu shaytanu, shi ko shaydan so yake an yudillahum, ya batar da su dalalan ba'idan, bata manisanciya. Mana abin da shaidan yake ƙawata mana na yin wasu dokoki da suka ci karo da na Allah, muna ganin kamar su suka dace da mu, su suka dace da zamani, to wannan sharri ne da makirci na shaidan, so yake ya kai mu ya baro. A zo a ce ga dokar yara kuma ta ci karo da ta musulunci, ga dokar mata kuma ta ci karo da ta musulunci, to wallahi shaidan ne yake so ya kai mu ya baro. Shaidanin aljani da shaidanin mutum, duk wanda kaga cikin mutane yana kumfar baki da da'awar ai irin waɗannan abubuwa, to jakadan shaidan ne, wakilin shaidan ne a sifan mutane. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Sai ka ɗauka da gaske tausayin yaran ne, ƙarya ne. Waye kai Allah tausayi? Cikin tausayinsa ya halicci yaran, in bai ga dama ba zai yi su. Hatta ɗanka da ka haifa baka san yaya aka yi ya zo duniya ba. Wani cikin ma kai biyan buƙatar ka ce ta sha'awa ta kai ka, shi kuma Allah ya azurta ka da cikin. Shi yake ɗauke da numfashinsa, shi ya kula da shi tun a cikin mahaifa, shi ya tanadar masa arziki da komai, kuma ka ce ka fi shi tausayinsa? Kuma Allah nan ba wanda yake tirsasa shi fa ya aikinsa, ganin damarsa ce yake yi. Amma kaga ana wani karece-karece, ai tausayin yara, ai tausayin mata, ai tausayin kaza, ba tausayin da ya kai tausayin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi bawa, ya fi ku tausayin bayinsa sama da yadda uwa take tausayin ɗanta. Wata rana an je yaƙi an dawo, an galafaita, an sha wuya. Wata uwa ta nemi ɗanta ta rasa, ta kiɗime, da ta ga gawarsa ma hankalinta zai kwanta, domin kamar yadda iyaye suke faɗa, da ɗanka ya ɓata gwanda ka ga gawarsa, domin in ka ga gawarsa ka tabbatar mutuwa yayi, kuma duk mai rai mamaci ne, za ka yi jimami ne na kwana biyu abin ya sake ka. Amma in baka ga gawarsa ba, to kullum abin yana komo maka cewa yanzu ina wane, a wani hali yake, kaza kaza da kaza, hankalinka ba zai taɓa kwanta ba. To ita wannan uwa bata ga ɗanta ba, hankalinta ya tashi, sai take bi cikin gawawwaki, ta tona nan ta ga bata gan shi ba, sai in ta ga mutane a zaune da yara ta je ta bincika bata gan shi ba.
Duk inda take tunanin za ta ga ɗan sai ta tafi, sai ta bincika, sai ta ga bata gan shi ba. Annabi yana gefe yana ta kallanta. Sahabbai suka ga annabi yana ta kallanta, su ma sai hankalinsu ya tafi wajenta. Ana haka ana haka, duk yaron da ta je ta ga kamar ɗanta ne, in ta kama ta runguma sai ta ga ba nata ba ne, sai ta ajiye. Can sai ta ga nata, sai ta runguma, murna ta kama ta, ta tuɓe riga, ta fito da mama ta fara bashi. Hankalinta ya dawo jikinta. To shine darasi ya bayyana. Sai annabi ya ce da sahabbai, yanzu a tunaninku waccan uwar za ta iya ɗaukan wancan ɗan nata ta jefa a wuta da hankalinta da tunaninta? Suka ce wallahi ba zai yi ba. Ya ce to Allah ya fi ta tausayin bawa, Allah ya fi wannan uwa tausayin bayinsa subhanahu wata'ala. Da haka ya ƴan uwa, babu wanda ya kai Allah adalci. Kuma dukkan wata doka da dukkan wani tsari na rayuwa, ba wai mutane ba, hatta tsuntsaye, hatta ƙwari, kai hatta tururuwa a cikin shuri, Allah ya mata dokarta, ya mata adalcin da zai mata, ya kiyaye mata haƙƙinta. Manzo Allah yake ba da labari, ya ce wata rana fa Annabi Dawud yana zaune a gefen wani gidan tururuwai shuri, sai wata tururuwa ƙwaya ɗaya ta cije shi. Sai mai mulki ne, gawurtaccen mai mulki, mai mulki da sunan mai mulki, wanda yake mallaka tsuntsaye, ƙwari, kifi a cikin ruwa ma a ƙarƙashin sarautar Dawud yake. Da haka saboda isa ta mulki ya ce a zo a haƙe shurin nan na tururuwan nan gaba ɗaya a baje shi. Ana yin haka Allah ya turo mala'ika ya ja masa kunne ya masa wani, me yasa kai haka? Saboda ɗaya ta cije ka? To ka sani su ma al'umma ce kamar ku, suna da iyaye da jikoki da kakanni, suna kasuwanci, suna da komai tsarin shugabancinsu. Dan me laifin ɗaya zai shafi dukansu? Idan ɗaya ce ta cije ka, me yasa ba za ka kashe iya ɗaya ba? Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Yanzu daidai ne kai idan ka je ka yi laifi a zo a kashe babanka da babanka da duk gidanku? Ba daidai ba ne. Kai kaɗai kai laifin, kai kaɗai za ka ɗau sakamako. Wala taziru waziratu wizra ukhra. To haka in tururuwa ɗaya ta yi laifi, tana da uwa, tana da uba, tana da wa, tana da ƙani, bai kamata laifin ya shafi kowa ba. Dan Allah akwai addinin da ya kai wannan kare haƙi? Tururuwa fa ta yi wannan, amma ka ji abin da Allah ya gaya kuma wa aka yi wonin a kanta? Annabi fa, ba wai kai farar hula ko ni ba, annabi Allah ya ja kunnensa akan tururuwa, kar ka sake haka. Da haka abin da ya rage mana kawai addinin mu mu tsaya mu san shi kuma mu bi shi. Amma abu bi ne yake jan hankalin mu muke barin addinin mu, jahilci. Dan addinin namu ma da yawan mu ba mu san shi ba. Yanzu wani idan ya ji masu rajin kare yancin dan adam da son zuciya da iskanci suna magana, sai ya ɗauka da gaske masoyan mutane ne. Ba masoyan mutane ba ne ba, kawai yan iska ne, yan jari hujja, yan kasuwar jari. Duk ƙarshen magana yancin ɗan adam ya ƙare a Amerika, Ingila da Turai. Amma yanzu ku kalli abin da suke a Palestine, ina yancin ɗan adam ɗin yake? Ina magana yancin ɗan adam? Tsantsagwaron yan ta'adda, mutanen da za su ƙera cuta su baza ta a duniya don su samu kuɗin magani. Ina zancen ɗancin ɗan adam? Ina zancen san ɗan adam a nan? Amma kai da kake da Qur'ani, kake da sunna, kake da Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ka rinka tunanin wai akwai wani mai ƙaunarka a duniya bayan wannan? To duk wanda ya riya haka, ko ya ce shi mumini ne, ƙarya yake, ba mumini ba ne, munafiki ne. Ubangiji ya ce wa idza qila lahum, zaka ga idan an ce da su ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasuli, ku bar dukkan wata doka ku dawo zuwa ga abin da Allah ya ce, zuwa ga abin da manzon Allah ya ce. Ubangiji ya ce ra'aital munafiqina, sai ka ga munafikai. To wannan shine sunan su, munafikai, ba muminai ba. Tare da a farko ya ce yas'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, amma a nan sai ya kira su da suna munafikai. Sai ka ga munafikan yasudduna anka sududan, suna kauce maka kaucewa, suna bijire maka bijirewa, suna nokewa, ba sa so. Tashin hankalin su ka ce Allah ya ce, annabi ya ce. To amma in ba Allah ba, ba annabi ba, su kowa ma a ce ya ce. Hasada su da kyashin su a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Su da a girmama Allah da a kadaita manzon Allah da biyayya, gwanda abu dukkan abin da son zuciyarsu ya musu, in dai za a bar na Allah din. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi Tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Allah ya ce matsalar ku shine idza du'iya Allah wahdahu, in dai an ce Allah shi kadai ne, kafartum, ba kwa yadda. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wa in yushrak bihi, amma idan da za a hada Allah da wasu, tu'minu, sai ku ji daɗi. Sai Allah ya ce fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. To ku sani ko kuna so ko ba kwa so, hukunci na Allah ne ɗaya ɗaya mai girma da isa subhanahu wata'ala. Da haka dole mutum sai ya yarda Allah shi kadai ne, kuma shi ne alhakamul adal, mai hukunci kuma tsantsar adalci. To sannan ne la ilaha illallah ka take tabbatuwa. Da haka la ilaha illallah, kamar yadda muke faɗa kullum, ba furta ta kadai ne a baki ba. Dole ne ka san me ta kunsa, dokokinta, ka'idojinta, sharuɗanta, ka kiyaye. La ilaha illallah da saninta ya fi komai a rayuwarka muhimmanci, komai, saboda ita ita ce sirrin tsirarka, dan ka tabbatar da ita Allah ya turo ka duniya. Amma za ka ga mutum ya yi digiri a kaza, ya yi a kaza, ya yi a kaza, ya yi kwas a Ingila, ya yi a Amerika, ya tafi China, amma bai ila ilaha illallah ba. Furta ta a baki kaɗai lafazin ya iya. Wani kai lafazin ma wallahi bai iya ba. Lafazin yanzu da zaka ce yi min kalmar shahada cikakkiya, zaka ga inda zai kai fata, ya kai rufu'a, ya ta gwama numfashi. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulillah, aje rasulillah. Kaga wannan daga ji a titi ya tsince ta. Ya kai kaje ka iya lankwasa harshe ka koyi yaran nasara. Yanzu in ba a ganka ba kana turanci ta bayan gida, sai a ɗauka baturen Ingila ne. Ya kai ka iya wannan? Ya aka ka iya larabci, ka san ka'idojinsa da kaza da kaza? Ya kai ka san kasuwanci, ka juya taro ya zama sisi? Ya kai ka iya kaza? Ya kai ka san yadda za ka sa kaya? Duk waɗannan ba su kai wannan muhimmanci ba, domin duk waɗannan tarkacen banza ne. Yau ka ɗauka ka fi kowa takardun satifiket a duniya, in ka mutu ba za a kai ka da ko ɗaya ba, ya ƙare aiki. Hasaran ma da za ka gane, ka ɓata rayuwarka shekara 40, 50, 60 kana ta satifiket daga kaza zuwa kaza zuwa kaza, in ka mutu a dokar ɗanka ma ba zai gada ba. Bara ce ɗanka ya ɗau diflomar ka, macen ta ɗau digiri, ita ce mai rauni, wancan ya ɗau PhD, wancan ya ɗau master ɗin, su tafi su nemi abinci. Ba wanda zai yadda da wannan maganar, banza ce. Da haka da ka mutu takaddun sun zama takaddun tsire, gwanda ma takaddun tsire da su sun zama aikin banza. Sai abin da kai da su shine zai tadda kai. Amma la ilaha illallah nan kana shiga kabari ita ce farkon tambayar da za a yi ma, kuma compulsory ce sai ka amsa. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Waye Ubangijinka, da wani addini ka bauta wa Allah a duniya, wani annabi aka aiko maka, duk sai ka yi bayani. Amma ce wannan amsar ita ce baka sani ba, wannan tambayar ita ce baka iya ba, to duk tambayar da ka iya ta zama ta banza. Duk amsar da kake iya bayarwa ta sauran tambayoyi da jarabawoyi da aka yi maka duk sun tashi a tutar babu. Da haka ya kamata mu mai da hankali. Da haka yana daga cikin alamun munafurci, alamun masu imanin baka, in an ce a ɗunguma a koma wajen Allah, sai kaga suna bijirewa, suna kangarewa, suna nokewa, zuciyarsu ba ta yi musu daɗi. Saɓanin muminai, su muminai in aka gaya musu Allah, a nan ake ganin sakewarsu da walwalarsu da annashuwarsu. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ubangiji ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun, yaya za su yi idan wata musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, sakamakon abin da hannuwansu suka aikata. Thumma sai kuma daga baya ja'uka su dawo wajenka, yahlifuna billahi, suna maka rantsuwa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, mu so muke mu kyautata, so muke mu haɗa kan al'umma. Ka san duk mabarnaci abin da yake fakewa da shi shine a haɗa kai. An gane ko? A haɗa kai. Kamar yadda nake buga misali, yanzu muna zaune nan jama'a daban-daban, an gane ko? Wani karatu ne ya kawo shi da gaske, wani kuma wata manufar ce ta kawo shi. To kawai muna zaunen nan sai wani ya ce kowa ya duba aljihunsa, ya me ya taki gaskiya, ko ba haka ba?
Amma sai wani ya ce jama'a kada kowa ya duba aljihunsa, ba matsala. Ah, to ba matsala, me ya kawo zancen ba matsala? To shi kullum mara gaskiya baya son a yi bayani. Tsarguwarsa da tashin hankalinsa a ce za a yi bayanin ba daidai ba, domin a nan shi asirinsa zai tono. Da haka shi dai kawai kowa musulmi ne kawai a yi shiru. Ƙarya kake yi. Allah a Ƙur'ani bai ce kowa musulmi ba ne. Bayani yake, daga bayanin ake gane waye musulmin gaskiya, waye musulmiya, waye musulmin baki, waye musulmin riga. Kuma Allah yana haka ne don yi wa kowa adalci. Shi wanda ya ji cewa abin da yake a kai na musuluncin shi ne daidai, sai ya daɗa gode wa Allah kuma ya daɗa riƙewa ƙanƙam. Shi kuma wanda ya ji ba a kan daidai ɗin yake ba, to shi ma an isar masa da hanzari, yana da lokaci sai ya gyara. Dan a duniya ake gyara. Amma in an je lahira Allah bai yi bayanin daidai ba, malamai ba su bayyana gaskiya ba, to mabarnata suna da hujja su ce Allah to ai ba kai mana bayani ba. To kaga shi ko Allah madaukakin sarki baya so ya bar bayi a cikin duhu. Domin Ubangiji madaukakin sarki ce in muka bar su a haka aka je lahira za su ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadilla wa nakhza. Falaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadilla wa nakhza. Da a ce wata musiba za ta same su a je lahira a bincike su, sai su ce ya Allah to me yasa baka turo mana da annabi bai mana bayani tun ba mu bata ba, tun ba mu kunyata ba. Shi yasa Allah yake bayani, wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Da haka Ubangiji ya ce muna bayanin ayoyi dalla dalla dan a gane tafarkin mabarnata, su kansu ma su gane tafarkin nasu. Masu rabon shiriya daga cikin su sai su shiryu, wanda ba su da rabon shiriya kuma an tsayar musu da hujja. Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi hujjatun ba'da rusul. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. To da haka munafukai Ubangiji ya ce in wata musiba ta same su sakamakon miyagun laifuffukan su, sai kuma su zo wajenka suna maka rantsa-rantse, ai daman a can da kaji mun ce a iya aiki da kaza ai kaza, a bar Qur'ani ko a bar sunna, mu wallahi so muke a haɗa kai, so muke kaza. To ai a cikin bin Qur'ani da sunna kai yake haɗuwa, a cikin bin Allah da ma'aiki kai yake haɗuwa, a cikin kuma saba musu kai yake me rabuwa. Yanzu in dukkaninmu musulman gaske ne, muminan gaske ne, me yasa in an ce Allah kaɗai za a bi wani yake damuwa? In an ce kaɗai Allah za a bi, ai shikenan kai ya haɗu. Me yasa wani in an ce manzo Allah kaɗai za a bi ba za a bi kowa ba yake damuwa? Ai in an bi manzo Allah kai ya haɗu. To amma saboda dukkanin su ƙarya suke, ba su yarda da haɗin kai ba. Yanzu idan suka in ka ce to shikenan wa za a bi, to kuma kowa sai ya tsayar maka da ɗan takararsa, kowa sai ya kawo shehun sai ya kafa maka. Kuma kowa saboda kamfen da neman kasuwa da kiran kasuwa kuma sai ya ce shehun nasa ai daga annabi ya dosano. To amma wancan bai yadda da shehun ka ba, kai baka yadda da nasa ba. Ba sai mu ɗunguma duk mu aje shehun nan mu buwa guda ɗaya wanda kowa ya yadda ba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ula'ika, a nan ayar ta tsaya, a nan malam ya tsayar da ayar ko in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Sai Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Ulaika irin wa'annan ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke zukatansu, ma'ana a cikin zukatansu babu alheri, babu kyakkyawan nufi, tsantsagwaron son zuciya ne kawai, ba addinin ne damuwarsu ba, kansu ne damuwarsu. Sai Allah ya ce fa'arid anhum, fita daga hanyarsu, wa'idhum, ka gargade su, wa kullahum fi anfusihim qawlan baliga, ka gaya musu maganar da za ta ratsa zukatansu ta fuskar hujja da kausasa harshe. قال الألامة ابن القيم يتي هذا دليل على أن من ادعى إلى تحكيم الكتاب والسنة هو من دعي إلى تحكيم الكتاب والسنة فأبى أنه من المنافقين.
Ibn al-Qayyim ya ce wannan ayar da muka gama karanta ta ta nuna cewa duk wanda aka kiraye shi zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sai ya ƙi, to lallai munafiki ne. An gane ko? Ka ce aya ta ce kaza, hadisi ya ce kaza, ya ce a malam wane ya ce kaza, a to ƙarya yake, munafiki ne. An gane ko? Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa idza qila lahum, kuma dai yana daga cikin halayen munafukai masu da'awar imanin baka, in an ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ya daman mu ne ma masu gyara. To me ake nufi da kakku yi barna? Na farko malamai suka ce munasabar ita wannan ayar da wannan babin da muke karatu a cikinsa, anna tahakuma ila ghairillahi wa rasulihi min a'malil munafiqina wa huwa min al-fasadi fil ardi. Kai ƙara ko neman hukunci ko gamsuwa da hukuncin wani Allah da wani manzan Allah, wannan yana daga cikin ɗabi'un munafikai, sannan kuma yana daga cikin barna a ban ƙasa. Yadda da wani akan Allah, yadda da wani akan manzan Allah, ma'ana sama da Allah, sama da manzan Allah, to wannan yana daga cikin sabawa Allah, kuma yana daga cikin ɗabi'un munafurci. Ko da mutum fa ya ce ya yadda da Allah, ku gane dama wanda ya ce ya yadda da Allah amma ya fifita wani abu na wani Allah akan na Allah, wannan shi ake magana a kansa. Amma wanda daman shi ya ce bai yadda da Allah ba da wani ya yadda, shi wannan kafiri ne tsantsa kaulan wahidan. Amma yanzu ana magana ne akan anguli da kan zabo, mutumin da zai ce ya yadda da Allah amma ƙarya yake yi. To yana daga cikin alamominsa da alamomin gane shi fifita dukkanin wani abu na wani akan na Allah, na wani akan na manzan Allah. To sannan kuma wannan shi Allah yake nufi da barna a ban ƙasa, la tufsidu fil ardi, da ya ce wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa tama'a, kamar yadda za mu karanta a gaba. Wala ta'saw fil ardi mufsidin wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Da haka wannan yana daga cikin barna a ban ƙasa. Sannan ya ce wa fil ayati, a cikin wannan aya at-tanbihu, akwai faɗakarwa ala adami liqtirari bi aqwali ahli al-ahwa'i, kada ka rudu da maganganun masu son zuciya. So da dama za su kayata maka zance amma ƙarya ne, shigo shigo ba zurfi ne. A nuna maka ana son Allah, ana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ƙarya ne, so ake a jaka in ka shigo sai a haɗa ka da wasu, shikenan sai a ƙyale Allah ɗin. Allah da manzansa kawai signboard ne aka yi talla da su, signboard ne aka yi talla da su. Amma da tafiyar ta yi zurfi zaka ga komai an ɗauke ka daga na Allah, daga na manzan Allah, an koma haɗa ka da wasu. To kar ka ruɗu da maganganun masu irin wannan. Wa in zakhrafaha bid-da'awa, ko da sun ƙawata maka maganganun ta hanyar da'awa, mu ne masoya manzan Allah, mu ne kaza, sayyidina rasulullahi, duk ai ta yi da baki, amma ƙarya ne, kamfen ne, wallahi ba gaske ba ne ba. Ba yadda mutumin da zai ce maka yana son Allah, yana son manzan Allah da gaske, kuma ya ce maka zikirin shehuwa ne ya fi na manzan Allah, wallahi ƙarya ne. Can kamfen ya maka, nan kuma asirinsa Allah ya tona. Ya ce maka ko ka bi Allah ko ka bi manzan Allah ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi shehuwa ne. Ya nuna maka za ka iya barin na Allah da na manzan Allah in dai kana na shehuwa ne ba matsala. To ka san ƙarya yake yi, yayi kamfen ne da sunan Allah da sunan manzan Allah, amma abin da ke cikin zuciyarsa wata manufa ce kawai ta daban. Kullun shi dai tashin hankalinsa in an ce a kaɗaita annabi da biyayya shi kaɗai. Damuwarsa ya za a ce ba za a bi waliyai ba, ya za a na yadda ba faca ne ba waliyai ba ne, mu ɗauka waliyan ne, ko ba haka ba, ba nan ne gidan rigimar ba, amma a bi su, waye ce a bi su? Ƙur'ani tun daga Fatiha zuwa nasa abu manzo Allah yake cewa, abu manzo Allah yake cewa. Amma yanzu kai ka zo ka ƙaƙaba wa mutane wani sharaɗi abu waliyai da ambatan su zuciya ma take samun natsuwa.
Ba fa da ambatan Allah ba. Qur'ani kuma ya ce ala bi zikrillahi tadma'innu, kai kuma ka ce wa bi zikrihim, da ambatan su ne zuciya take samun natsuwa. Su suwa wai su waliyai. Kaga yanzu sunan Allah aka cire a wajen sai aka sa na wali. Qur'ani sunan Allah ya sa allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kai sai ka ce wa bi zikrihim, da ambatan su ne su waliyai, kuma ka ce tadma'innul qulub, zuciya take samun nutsuwa. Wai kuma wani ya zo zai wa mutane wayo, ai ambaton waliyai da ake nufi karanta labaran su, kissoshin su, tarihin su. To wannan bai san ka'idar larabci ba, kila karatunsa bai kai al-iqtibasu ba a ilimin balaga. Iktibasi shine kana cikin magana sai ka ɗosano wata ayar Qur'ani sai ka jona da ita a cikin maganarka. To ka kalli salon zancen da wannan ayar ta allazina amanu ita aka ɗauko taro da taro. Bambancin kawai inda aka yi cire ɗora shine wajen sunan Allah aka cire sai aka sa sunan waliyai. Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tadma'innul qulub. Amma shi Ali Harazimi a cikin Jawahirul Ma'ani sai ya ce Shehu Tijjani ya ce da zikirin waliyai zuciya take samun natsuwa. To kaga wannan ƙarya ne. Da zikirin Allah ne zuciya take samun me? Natsuwa. Kai da ka zo ka canja magana ka ce wai da tarihinsu ne, ai in an je wajen maulidi ana ganin yanzu za ka je da damuwa wajen maulidi, in ana gaya maka tarihin shehuwa na shehuwa ne sai ka ji ka samu nutsuwa. To muƙaddara ma haka, da ka samu nutsuwa da tarihin shehuwa ne da ka samu nutsuwa da zikirin Allah, wanne fi? Kuma cikin biyun wanne Allah ya ce? Wannan Shehu Tijjani ne ya faɗa da Ali Harazimi, wancan kuma Allah ne ya faɗa. Wanne za a bi? Mu ɗauka ma haka ne fassarar, da tarihin waliyai Ali Harazimi yake nufi, da tarihin waliyai Shehu Tijjani yake nufi, to shi kuma Allah da sunansa ya ce, to nawa za mu ɗauka? Sai mu ƙyale na Allah sai mu ɗauki na Shehu Tijjani da tarihin waliyai zuciyarmu ta nasu ko da ambatan Allah. Ballantana wannan magana ƙarya ce. Ka ce Shehu wane ya ce kaza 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 kaza, a cikin ɗariƙa ba ambatan kowa sai ambatan Allah sai ambatan manzo Allah. Ba ku taɓa ganin bidiyon mutumin da ya je gindin kabarin Shehu Kaulaha yana barhama barhama barhama? Ba a yin wannan a cikin ɗariƙa? Ba a wurdin sunan shehunnai? Abu ne wanda a fili al'umma ta sani, a fili al'umma ta sani. Daga ina suka koya? Daga wannan fatawar ta cikin Jawahirul Ma'ani, a nan aka samu abin. In kuma ba haka ba, to ba 'yan ɗariƙa ba ne? 'Ya'yan Shehu Barhama ba su san wannan baitin na babansu ba ne? ‘Ya'yan Shehu Barhama ba suke kula da kabarin babansu ba? Kuma ake zuwa kabarin ana kiran sunan babansu? In laifi ne, me yasa ba su hana ba? Da suka bari ya nuna me? Su sun yadda ko da babansu ba haka yake nufi ba, ko kuma kai ɗin ma canja fassarar kai, shi ma baban haka yake nufi. Domin abin zato shine ‘ya'yan sun fi ka fahimtar ubansu. Domin Bahaushe ya ce kowa sha inuwar gemu bai kai ya makogwaro ba. Duk wanda zai san labarin wani ba kamar ɗansa ba, ba kamar na kusa da shi ba, ba kamar na jikinsa ba. To da haka mutane mu gane irin yadda ake fakewa da sunan Allah da sunan manzo Allah dan a haɗa mutane da wasu ba da annabi ba. Muna faɗa muna nanata, ba wani ɗan izala da zaka taɓa jin ya ce wai abu shehuwa ne. In akwai wani Shehu da muke cewa a bi shi bayan manzo Allah, ka fito ka faɗa. Amma hakan ba yana nufin mun ce shehunne ba su da daraja ba, amma abin da muke cewa ba wani Shehu da Allah ya lazumta wa al'umma su bi. Mutum ɗaya Allah ya ce mu bi gaba ɗayan mu shine wa? Muhammadu Rasulullah. Wa in tuti'uhu tahtadu, may yuti'ir rasula faqad ata Allah, ati'u Allah wa ati'ur rasul. Wannan shine magana. Amma sai an yi magana ai Ibnu Taymiyya, ina muka taba cewa Ibnu Taymiyya? Ibnu Taymiyya malami ne kamar kowa, yana daidai yana kuskure. Inda yayi daidai za a bi shi ne dan an bi daidai, ba dan an bi shi kansa ba. Inda yayi kuskure bar masa kuskurensa, Allah bai dora maka ka bi shi ba. Ibnu Taymiyya ba a haife shi ba sai da hijirar manzo Allah ta kai shekara 600 zuwa 700. In ka ce shi za a bi, to shekara 600 baya wa aka bi?
Shi ba a haife shi ba a lokacin. To amma kai ne matsalar yau, ka ce ba za a shiga aljanna ba sai an shiga ɗariƙarka, ba za a shiga aljanna ba sai an bi shehunka. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan. Wannan da'awar Yahudawa ce, ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, ba mai shiga aljanna sai ba nasari. Kai ma ka ce ba mai shiga aljanna sai dan ɗariƙar Shehu Tijjani, ba mai shiga aljanna sai dan ɗariƙar Shehu Abdulkadiri. Wannan ƙarya ce. Shehu Abdulkadiri da Shehu Tijjani an haife su bayan hijira ta wuce shekara 300, 400, kuma an yi ta shiga aljanna a baya kafin su. In ma ka ce haka, su ka fara yau barna, iyayensu ma kenan bayan aljanna ba ne, tunda ba su bi ɗariƙunsu ba. Gaya mana tarihin baban Sidi Abdulkadiri ko baban Shehu Tijjani a ɗariƙarsa ta Tijjaniya ko a ɗariƙarsa ta Ƙadiriya. Iyayensu duk ba su riski ɗariƙun nasu ba, su ma ba za su shiga aljannan ba? Allah ya sa mu dace. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya lazumta mana mu bi shi ne shi kadai, kuma mu bi manzansa sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani abin da sabanin wannan, to Allah bai lizumta mana mai biyayya gare shi ba. In kaga mun bi shi, to sai dai in ya dace da qala Allahu qala rasulu. Anan kuma ba shi muka bi ba, qala Allahu qala rasulun muka bi. Yanzu mutum ya zo ya ce maka wane tashi kai sallah, alhalin lokacin sallar yayi kuma ya san ba kai sallah ba, sai ka tashi kai sallah. Yanzu shi ka bi ko Allah ka bi? Allah ka bi. Domin kalmar ai sallah shi nanatawa yayi, asali ba maganarsa bace. Shi zai samu ladan tunatarwa, amma biyayya Allah aka yi wa. Domin Allah ne ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Haka in wani ya faɗa tuna ma yayi, amma asalin wanda ya baka umarni shine Allah. Haka ya kamata mu gane wannan, Allah ya sa mu dace. Shi yasa yanzu kaga saboda ana cewa kaza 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 kaza, shehu wani yayi kuskure, shehu yanzu duk sun zara takobi za su kare shehunnai. Amma yan hakika fa a cikin su suna zagin Allah, ba sa fitowa suna barranta kansu daga yan hakika. Tare suke zikirin ƙarshen shekara, tare suke maulidin ƙasa da su, tare suke zuwa kaulaha duk su hotuna da su. Zagin Allah ba matsala ba ne. Mai zagin Allah yana iya zama aboki, amma mai taɓa shehu shine ba aboki ba. To wannan ya nuna a wajensa shehu ya fi daraja ko Allah? In ka taɓa shehu, in ma taɓa wacce, to kai abokin adawa ne, za a barranta da kai. Amma dan ka taɓa Allah ba matsala ba ne, jazaba ce. Shi ma wani ilimi ne mai zaman kansa a zagi Allah ɗin, amma a ɗariƙa. Wa qawluhu, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wala tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, ba'da islahiha, bayan gyaruwar ita ƙasar. Wad'uhu, bayan an gyara ƙasar. Waye gyara ƙasa? Shine Allah. Wad'uhu, ku bauta wa Allah ko ku roƙe shi, khawfan, kuna cike da tsoro a zuciyarku dangane da azabarsa, wa tama'an, kuna kuma kuna masu tsammani a zuciyarku ta fuskar samun rahamarsa. Inna rahmatallahi, lalle ku sani rahamar Allah, qaribun minal muhsinina, kusa take ga bayi masu kyautata aiki. Allah ka sa mu cikin su. Qala Abubakar ibn Ayyash, Abubakar ibn Ayyash ya ce fil ayati, game da wannan aya, inna Allaha ba'atha Muhammadan ila ahli al-ardi, Allah ya turo Annabi Muhammad zuwa ga mutanen duniya, wahum fi fasadin, suna tsaka da barna, fa aslahahumullahu bi Muhammadin, sai Allah ya gyara su ta sanadiyar aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman da'a ila khilafi ma ja'a bihi Muhammadun, duk wanda ya kira mutane zuwa ga sabanin abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, fa huwa minal mufsidina, yana cikin mabarnata, fil ardi, a ban kasa. Wani ya zo ya ce da kai ga zikiri sabanin na Annabi, ga salati sabanin na Annabi, to wannan kar ka ɗauka mai gyara ne, mabarnaci ne. Duk wanda zai kiraye ka zuwa ga wani abu kishiyan na Annabi Muhammadu, to yana cikin mabarnata a ban ƙasa. Domin manzo Allah ya gyara ƙasa da umarnin Allah, ya kawo zikiri wanda shi Allah ya aiko shi da shi, ya kawo salati wanda shi Allah ya aiko shi da shi, ya tafi ya bar mutane akan turba madaidaiciya, duniya a gyare. Da haka duk wanda ya nemi mutane su sauka daga kan wannan tsari daidai da ɗani ɗaya, to yanzu ɓata ƙasa yake so ya yi bayan ta gyaru, bayan Allah ya gyara ta.
Wannan shine abin da Abubakar ibn Ayyash ya faɗa. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce qala aktharul mufassirina, mafi yawan malaman tafsiri sun ce la tufsidu fiha bil ma'asi, abin nufi kada ku yi barna a ban kasa ta hanyar ayyukan sako, waddu'a'i ila ghairi da'atillahi, kuma kar ku kirayi mutane zuwa ga yin da'a ga wani Allah, ba'da islahillahi laha, bayan Allah ya riga ya gyara ƙasa, bi ba'athir rusuli, ta hanyar aiko manzanni, wa bayani shari'ati, da bayanin shari'a, waddu'a'i ila da'atillahi, da kuma kiran mutane zuwa ga siwa Allah da'a. Fa inna ibadata ghairillahi wadda'awati ila ghairillahi washirki bihi huwa a'zamu fasadin fil ardi. Bauta wa wani Allah da kiran mutane zuwa ga wani Allah, wannan da yin shirka, wannan shine mafi girman barna a ban ƙasa. Allah ya tsare mu.
Amin.
To sannan ya ce wa wajhu mudabaqati hadhihi al-aya litarjama, abin da ya hada alaka tsakanin wannan aya da taken da babi yake ɗauke da shi, anna tahakuma ila ghairi llahi wa rasulihi, kai hukunci ko yin hukunci da na kishiyar Allah da kishiyar na manzan Allah, min a'zami ma yufsidul arda, yana daga mafi girman abin da ke gurɓata ƙasa da lalata ta. Inda mutane za su tsaya akan turban manzan Allah kadai, duniya za ta yi musu daɗi, al'amuransu za su gyaru. Amma matuƙar suka saba, to wallahi duniyar ba za ta yi musu daɗi ba. In kuɗin aka ba su, za a kwashe albarkar, matsaloli ba za su ƙyale su ba. Duk abin da za su yi na neman mafita, in suka bar nan, wallahi mafitar ba za ta samu ba, ba za ta taɓa samuwa ba. Kai yanzu ba wai mutumin kirki ba ya zo ya tsaya takara ka zaɓe shi, na rantse muku da zatin Ubangiji, a wannan tsarin da muke rayuwa a kai, in mala'iku ne za su sauko mu naɗa su gwamnoni da 'yan majalisu, wallahi ƙasashenmu ba za su gyaru ba. Saboda ba su ne za su gyara ba, system ɗin da muka sauka daga kai shine farkon matsala. Tun da muka bar Allah, muka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi ba mu ba gyara har abada, sai mun dawo. Imam Malik yana faɗa yana nanatawa, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai taɓa gyaruwa ba sai da abin da farkon ta ya gyaru. To mu koma mu gani menene abin da ya gyara mutanen baya. Ba mutane ne suka gyara su ba, system ɗin ne ya gyara su. Suka yadda da Allah ɗaya ne, suka kaɗaita manzon Allah da biyayya, duk abin da ya kishiyanci na Allah na manzon Allah suka watsar da shi, to sai al'amuran su ya gyaru. Shine Allah ya ce wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa. Da za su tsaya akan wannan hanyar da muka dora su akai, za mu shayar da su ruwa kamar da bakin ƙwarya. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama. Da mutanen kowane gari za su kiyaye imani da takawa, Allah ya ce mu kuma da mun buɗe musu albarkatun ƙasa babu iyaka. Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Sai dai sun karyata, sai muke ta kama su da laifuffukan su. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Ubangiji ya ce da duk wanda muka turo musu da littafi a duniya za su yi imani, su kiyaye tsoron Allah, su bi dokar da muka saukar musu a cikin littafin. Ubangiji ya ce la'akalu min fawqihim, da sun ci arziki daga samansu, wa min tahti arjulihim, da sun ci arziki daga ƙasansu. To amma ina da magani a gonar yaro. Da haka mu daina ɓata wa kanmu lokaci akan wane wane, duk wanda muka ɗauko daman haka ne, duk wanda muka ɗauko kaman mu ne, daga cikinmu yake. Da haka dole ya mana abin da saɓanin haka ba zai iya ba, ko zai yi, ko ya zo da niyyar yin tsarin ba zai bashi dama yayi ba, Allah ba zai bashi dama yayi ba, saboda an sauka daga ka'idar Allah. Ba yadda za a yi mutum ka mallaki abu kuma abin ya kangare maka kuma ka bashi ya zauna lafiya, baya yiwa. Yanzu bari ƙaramin misali, ɗanka ne da ka haifa, ka ce yayi kaza sai ya ƙi, sai jiyoyin ma ya taho gida aka dafa abinci, sai ka bashi ya ci? Ai baya yiwa. Sai ya zo ya ce baba ba ɗinka min kayan sallah, baba yi min kaza, kai ka yi masa shi ya kima? To wannan ƙaramin misali tsakanin bawa da bawa ma kenan. Domin kai idan ka ƙi masa, ƙila zai je wani ya masa. In ka ƙi masa da sanin ka, ƙila zai iya sata, amma shi Allah ya fi ƙarfin wannan. In bai maka ba, ba mai ma. Kuma shi baka isa ka samu ba in bai baka ba. To kuma ka saba masa ka ɗauka zaka ga da kyau.
Ba za ka taɓa ganin da kyau ba. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun, yanzu hukuncin jahiliya suke biɗa. Waman ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun, yo waye fa Allah kyawun hukunci ga masu tunani, ga masu imani. Duk mai imani ya san Allah madaukakin sarki ya fi kowa iya hukunci, kuma ya fi kowa adalci in yayi hukunci. Da ya ce in ka kashe a kashe ka, adalci yayi maka. Da ya ce in kai sata a yanke hannunka, adalci yayi maka. Wannan shine daidai da laifin, ba ragi ba daɗi. Amma ka koma hukunce-hukuncen da ba na Allah ba, ka ga yadda ake ɗirkaniya wai mota a randa ake taba ragada. Mutum ya saci akuya, ka je ka haɗa shi da wanda ya kisan kai, ɗakinsu ɗaya. Mutum ya ci bashin ₦10,000 ya kasa biya, ka je ka haɗa shi a ɗaki da ɗan fashi da makami. Ina ake wannan shiririta? Shi yasa sai kaga gidajen kurkukun mu a madadin su zama wajajen hana laifi, sai suka zama jami'ar wayar da kan masu laifi. Mutum an je ya saci kaza, an je an haɗa shi da amuroba. Za su yi mitin a ciki, kowa ya tambayi kowa, kai ko me ya kawo ka? Ya ce wallahi ni kisan kai na yi, da kuɗi na kaza da kaza na ɗiba, kila ma ya ɓoye a waje kaza, in ya gama zaman kurkuku ya je ya ci kuɗinsa. Ya ce ni ko kaza na kashe. Ya ce kai ƙaramin shege ne, kaza ce ta kawo ka nan? To kaga ya koya masa, ya ga horon da ake wannan mai kisan kai ko wannan ɗan fashi da makami da ya saci kuɗi da yawa, irinsa ake wa ɓarawon kaza ko ɓarawon akuya. In za a sha giya ba sai a sha ta dubu ba. Wannan shine. Amma a hukuncin Allah a nan ne kowa zai tsaya a matsayinsa. Wanda ya kisan kai me ake jira da shi? A aika shi, shikenan magana ta ƙare. Ba za ka sake ganin kuma wani yayi ba. Yaushe ma zai je ba wani labari ai shi kisa shi ma ya tafi, ya faɗa a can. Wanda ya sata kuɗin suka kai nisabi kuma a cikin tsari aka gimje masa hannu, shikenan an bashi ID card. Yanzu kai da ka shigo kaga mutum da hannu ɗaya, inda hukuncin musulunci ake, sai ka yi me? Sai an ce gyara aljihunka? Ba shikenan ba, an masa adalci, shi an hutar da shi, kai an hutar da kai. Duk cikiyar da muke ta yi an saci kaza, kowa ya kula da takalminsa, saboda ba a yanke masa hannu. Da ana yanke masa hannu baka da buƙatar ka ce a cikiya, baka da buƙata. Da ya shigo da ID card ɗinsa ya shigo. Mai takalmi mai tsada zai kiyaye, mai waya zai gyara aljihunsa, mai kuɗi a aljihun sama ya sa a na ƙasa. Ba wani magana, ba sai an zo a lasifika ana terere ba, saboda an ga sainin ya shigo, alama ta nuna. Akwai adalcin da ya fi wannan? Kuma ba a zalunce shi ba. Me ya ja masa? Shi ya jawo kansa. Ca aka yi dole ka ɗauka? Wannan shine adalci. Malam ya ce wa fil ayati tahzirun min hukmil jahiliyyati, a cikin wannan aya akwai jan kunne game da hukuncin jahiliya, wa ikhtiyarihi ala hukmillahi, da kuma zabarsa akan hukuncin Allah wa rasulihi da manzansa. Faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad a'rada anil ahsani, kamar ya bijirewa abu mafi kyau ne, wa huwa al wanda kuma shine gaskiya, ila diddihi, zuwa ga kishiyar haka, min al batil, wanda kuma shine ƙarya. Ubangiji ya ce wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, ba wanda ya fi Allah kyawun hukunci ga masu hankali, ga masu yaqini. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, kale ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai taba zama mai imani ba, hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, har sai duk son zuciyarsa ya zamo biyayya ce ga abin da na zo da shi. Duk abin da kake so, ko mun san da kake masa, sai ya dace da sunnar manzo Allah, to wannan shi yake nuna kai mai imani ne. Ina son in yi zikiri, shin ya dace da sunnar manzo Allah? Eh, ya dace, sai kai, to wannan shine imani. Ina so in yi salati, shin ya dace da sunnar manzo Allah? Eh, ya dace, sai kai, wannan shine imani. Amma duk sanda kake wa abu in ya ci karo da yadda annabi ya ce ayi, ko me ka bashi, to wannan shi yake nuna kai mai imani ne da gaske. Amma matuƙar za ka rinka yin abubuwa saɓanin na annabi, kuma da baki ka rinka cewa wai kai kana son annabi, ƙarya kake, kana dai da awasan annabi. Shine mai hikima ya ce ta'asir rasula wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana cewa wai kai kana son annabi kuma kana saba masa, wannan ƙarya kake yi. Hankali ma bai yadda da wannan ba, balle addini.
Da soyayyarka ta gaskiya ce, to za a ga biyayyarka ga annabi kuma ta zama sau da kafa, domin shi masoyi abin da aka san shi da shi shine biyayya ga masoyinsa. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce hadithun sahihun, wannan hadisi ne ingatacce, rawainahu fi kitabil hujjati bi isnadin sahihin, mun rawaito shi cikin littafin al-Hujja da sanadi ingatacce, al-Hujja fi tarikil mahajja. An gane ko? Wa qala ash-Sha'bi, Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi ya ce, al-Kufi, mutumin Kufa, yana daga cikin manya-manyan malamai a zamaninsa, ba a yi malami kamar sa ba, almajirin Abdullahi dan Abbas ne, yana da ƙarfin hadda ƙwarai da gaske, masani ne na fannonin ilimi masu tarin yawa. A wani ƙaulin an ce baya gani ko ya gamu da matsalar ganin ido. Yana faɗa saboda ƙarfin haddasa ya ce ma katabtu sauda'a fi baida'a, ma katabtu sauda'a fi baida'a, ban taɓa rubuta baƙar tawada akan farar takarda ba. Ma'ana duk abin da ya sani na ilimi da kaya haddace shi, yana da kaifin hadda ƙwarai da gaske. To Sha'abi yake cewa kana baina rajulin minal munafiqina wa rajulin minal Yahudi khusumatun, an samu saɓani ne tsakanin wani munafiki da wani bayahude. Faqala al-yahudi, sai bayahudan ya ce natahakamu ila Muhammad, mu kai ƙara wajen Annabi Muhammadu. Duk da fa bayahude ne, amma ya ce a kai ƙara wajen Annabi Muhammadu. A darasin da ya wuce mun faɗa saboda me? Saboda sun san Annabi yana da adalci. Da haka sun ƙi bin sa ne ba wai dan rashin adalci ba, sun ƙi bin sa ne kawai saboda ba su da rabon shiriya. Amma su da kansu sun tabbatar da manzo Allah adali ne. Shi yasa Allah ya ce suna kawo maka ƙara kuma alhalin ga attaura a hannunsu. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin. Yace li'annahu Arafa annahu la ya'khudhu ar-rishwa, domin shi ba yahudan ya san manzo Allah baya karɓar cin hanci. Wa qala al-munafiqu, shi kuma munafikin sai ya ce natahakamu ila al-yahud, a'a mu je kotun ku ta Yahudawa. Li'ilmihi, saboda shi kuma munafikin ya san annahum ya'khuduna ar-rishwa, Yahuda suna karɓar cin hanci. To ya san bai da gaskiya, yana so ya je inda zai ba da kuɗi a bashi gaskiya alhalin bai da ita. Da haka sai ya ki yadda a je kotun gaskiya. Fattafaqa, sai kansu ya haɗu, ayyatiya kahinan, su tafi wajen wani boka mai duba fi Juhainata, a ƙabilar Juhaina. Domin a wancan lokacin bokaye a lokacin jahiliya kuma su ne alƙalai. Idan sata aka yi sai a ce a tafi wajen bokawa ne zai duba zai nuna waye ɓarawa. Da haka suna bokanci suna alƙalanci. Da haka sai suka ce to a tafi wajen bokawa ne. An gane ko? Fayata hakama ilaihi, da haka sai suka ce a je a kai ƙara gaban wannan boka. Sanadiyar haka ne Sha'abi ya ce fa nazalat, sai waccan aya ta sauka, alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Wa qila, a wani kaulin aka ce nazalat fi rajulaini, ayat ta sauka ne game da waɗansu mutane biyu, ikhtasama, da suka yi saɓani ko suka yi husuma. Fa qala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya ce natarafa'u ila annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kai ƙara wajen annabi. Wa qala al-akharu, sai ɗayan ya ce ila Ka'ab ibn al-Ashraf, mu je wajen Ka'ab dan Ashraf, wani shugaba ne daga cikin shugabannin Yahudawa. Thumma tarafa'a, a ƙarshe dai sai suka yanke shawarar cewa su kai ƙara ila Umar, zuwa ga Sayyidina Umar. Fa zakara lahu ahaduhuma al-qissata, lokacin da suka je wajen Sayyidina Umar sai ɗaya daga cikin su ya gaya wa Sayyidina Umar ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. An gane ko? Abu ne ya faru tsakanina da wannan, sai muka ce mu kai ƙara wajen annabi, shi kuma sai ya ce aje a kai ƙara wajen wani shugaban Yahudawa. A ƙarshe dai muka yanke shawara mu zo wajen ka. Suka gaya Umar wannan. Faqala lillazi lam yarda bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai Umar ya kalli wanda aka ce shi bai yadda a kai ƙara wajen annabi ba, ya tambaye shi ya ce haka abin ya faru, an ce aje wajen annabi kace a'a, a kazalika hakan ya faru? Qala na'am, ya ce haka ne. Fadarabahu bisayfi faqatalahu, sai Umar ya zara takobi ya sare masa kai sai ya kashe shi. To amma mai sharhi ya ce wa fi qissati Umar radiyallahu anhu wa qatlihi almunafiq alladhi talaba at-tahakum ila Ka'ab bin al-Ashraf al-Yahudi dalilun ala qatl man azhara al-kufra wan nifaqa wa kana, an gane ko? Cikin wannan hukunci da Sayyidina Umar ya zartarwa da shi wannan mutumi ya nuna cewa mutumin da ya bayyanar da munafurci akan musulunci, Ana iya kashe shi, amma wa ke da ikon kashe shi? Hukuma ce, ba ɗaiɗaikun mutane ba. Umar a wannan lokaci authority ne, authority ne. Tun annabi yana da rai yakan wakilta Umar, Abubakar su gudanar da wasu abubuwa na gwamnati. Da haka Umar authority ne, ba wai farar hula ba ne gama garin mutum a titi, ballantana ka ce ya ɗauki doka a hannunsa. An gane ko? To da haka wannan shine ƙarshen dai babu. A nan babu masail ma ko? Kamar ban gansu ba. Haka ne? To ni na duba ban gansu ba. To malai ya ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli kamar haka. Al'ula, ta farko, tafsiru ayatin nisa'i, fassara ayat suratul nisa, wa ma fiha min al-i'anati ala fahmi daguti, da abin da ayat ta kunsa na taimakawa bisa ga a fahimci me ake nufi da dagutu. Dagutu wani lokaci yakan iya zama wa gunki ne, an gane ko? Dagutu wani lokaci yana iya zama wa mutum ne mai motsi, mai rai, mai numfashi, mai jini da tsoka da majina da sauransu. Domin munafiki a nan an kira shi da suna ɗagutu. Duk wani abin da ake bautawa koma bayan Allah sunansa ɗagutu, sawa'an gunki ne, sawa'an wani mai rai ne, waliyi ne, shehi ne, malami ne. Abin da ya rage kawai shine in ya yadda yana da laifi, in bai yadda ba shi bai da laifi, kai kaɗai ne mai laifi. Amma dai sunan ɗagutu ya gaskata a kansa. Da haka ka gane kalmar ɗagutu kamar yadda muka faɗa shine ma tajawaza bihil abdu haddahu min matbu'in aw ma'budin aw muta'in, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa. Duk wani abin da bawa ya ɗauki matsayin da ba nasa ba ya bashi, to wannan abin shine ɗagutu. Sawa'an wani shugaba ne, sawa'an wani gunki ne da ake bautawa, a sawa'an wani malami ne da ake bi, in dai zaka bashi fawa irin ta Allah to ya zama ɗagutu. An gane ko? To wannan ayar tana fayyace mana ma'anar ɗagutu, sannan tana taimaka mana don mu fahimci faɗin ma'anar. Asaniya, mas'ala ta biyu, tafsiru ayatil baqara, fassara aya cikin suratul baqara, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. In an ce kasi barna a ban kasa sai su ce yo ai da mu masu gyara ne. Suwa? Munafikai. Gashi suna faɗar kalmar shahada a baki amma kuma suna ɓata ƙasa. Me ya ɓata ƙasa? Shine aikata saɓanin abin da Allah da ma'aiki suka ce ayi. Mafi girman ɓarna a ban ƙasa kuma shine shirka. As-salisa, mas'ala ta uku, tafsiru ayatil a'raf, fassara ayat da ta zo cikin suratul a'rafi, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a ban ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, tafsiru afa hukumal jahiliyyati yabghun, fassara faɗin Allah, shin yanzu hukuncin jahiliya suke biɗa? Mun faɗi meye hukuncin jahiliya a cikin karatu. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, ma qalahu ash-sha'bi fi sababi nuzulil ayati al-ula, abin da Imamu Sha'abi ya faɗa game da sababin saukar ayar farko shine ɗaukar hukunci a kaiwa wani saɓanin na Allah da na ma'aiki. To wannan shine sababin saukar ayar alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka har izuwa ƙarshe. As-sadisa, mas'ala ta shida, tafsirul imani sadiqi, fassara imani, fassarar imani na gaske, wal kadhibi, da kuma imani na bogi na ƙarya. Da haka yana daga cikin abin da za mu fahimta a wannan darasi, imani iri biyu ne, akwai na gaske akwai na ƙarya. Ya ake gane na ƙaryar? Daga ciki fifita wani hukunci akan na Allah, ko yarda da wani hukunci akan na Allah da barin na Allah ɗin. To kaga da wannan yake nuna mana duk mutumin da ya samu kansa cikin musulmi a yau, wani hukunci ya tashi ko wani saɓani ya tashi tsakaninsa da wani musulmi ɗan uwansa, kuma sai aka hukunta shi ta ƙarfin tsiya da dokar da ba ita ce ta musulunci ba, to dole ne kariya a zuciyarka cewa wannan hukunci kai baka yadda ba, kai da na Allah ka yadda, ƙarfinka aka fi, to shine za ka yi furi a wajen Allah. Amma matuƙar ka yadda da wanda ba na Allah ba, ka sake jiki ka sakankance, to ko shakka babu ka tabbatar da inda ka jefa kanka. To amma a ka'ida ta musulunci abin da aka fi ƙarfinka to Allah yana maka uzuri a kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da ya san za ta iya.
Wani lokaci zaka ga kana son hukuncin Allah amma ya gagare ka, ba za a yi maka shi ba. Kamar yadda muka buga misali a wajen kisan kai, za a kashe maka dan uwa, kai in so samu ne ka kai shi kotu, kotu ta kashe ma shi, amma sai ka je kotu, kotu ba za ta iya kashe shi ba, sai dai a yi ta wasu hukunce hukunce, a yi ta wasu formalities, a yi ta wasu yan dabaru, technicalities. To a nan kai musulmi Allah ya gani kayi iyayenka, su da ba su yi ba, su da Allah. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, qissatu Umar ma'al munafiqi, qissa Sayyidina Umar tare da munafiki. Kaga wannan yana nuna maka tsantsar irin yadda sahabbai suke girmama annabi. In ka saba masa a gaban su sai inda ƙarfin su ya kare. To wannan kuma shine asalin imani, shine abin da Allah yake so. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya shaida ya ce ba za ka taɓa samun mutane da gaske su yi imani da Allah da manzansa, imani na gaskiya, da imani da ranar lahira, imani na gaskiya, kuma a ce suna son wanda baya son Allah, baya son manzo Allah, ko ubansu ne, ko ƴan uwansu ne, ko kaza ko kaza. To amma abin da zai baka mamaki, mushrikai da ƴan bid'a da ƴan shi'a sai su rinka zagin Umar da wannan, musamman ƴan shi'a. Kawai dan mutum bai yi kaza ba, kawai sai ya sare masa kai. Su a wajen su saba wa annabi kawai ne. Maimakon a wajen musulmin ƙwarai wannan yana daga cikin bajintar da Umar yayi a duniya. Akan manzon Allah Umar yayi komai gwargwadon abin da zai iya dan ya nuna ƙauna da soyayya da biyayya. Kuma haka ne ya zama wajibi akan kowane musulmi, ba sai Umar ba kaɗai. Haka Allah yake so, haka ya ce ayi. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa har izuwa ƙarshe. Da haka wannan shine asalin abin da Allah madaukakin sarki yake so. Da haka su shi wanda imani bai dada shi da ƙasa ba, dan an saba manzo Allah baya jin komai. Shi yana iya abota ma da wanda bai yadda da addinin annaban ba. Yanzu ka kalli yan shi'a suna cewa su masoyan annabi ne, masoyan Ahlul Baiti ne, amma kuma ƙawayen kafirai ne. Ana coci suna zuwa happy birthday Yesu, wai ana Kirsimeti sun je ta kiristoci Kirsimeti ma suna fa kalubalantar da'awar da annabi ya zo da ita. Manzo Allah ya zo da cewa Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam. Amma kai yanzu ka tafi kana warware wannan da'awar a aikace. Waɗanda suke cewa Allah ya haihu, yau ne ranar haihuwar, yau ne sunan, ka je kana taya su murna, kuma wai ka ce wai kana tare da annabi. Haka wannan ƙarya ne kawai, shiriri ta ce kawai. Athamina, mas'ala ta takwas, kaunul imani la yahsulu li ahadin hatta yakuna hawahu taba'an lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Imani ba zai taɓa yiwuwa ba ga wani har fa sai in wannan wani ya mai da duk son zuciyarsa ya zama biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne imani ya tabbata. Ba za ka so komai ba sai abin da Allah ya ce a so, sai abin da manzon Allah ya ce a so. Duk abin da Allah ya ce kar a so, annabi ya ce kar a so, duk sanda kake masa kuma za ka iya rabuwa da shi. To wannan shine ka zama mai imani na gaskiya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.